Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan barkanmu da haka, barkanmu sake kasancewa tare ni a cikin shatar mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar da kuka sani ne, Sonu Shokaji. Idan mun manta ba, a darasin da ya gabata na nuna muku yadda za ku canza PIN da kuke amfani da shi wurin transfer account ɗinku na GT Bank ta cikin wani ku ba tare da ku zo banki ba. Inda nake nuna muku cewa wato banki ne suka ba da umarni akan cewa ko da wani bai san PIN ɗinka da ake amfani da shi wurin transfer ba, ya kamata akalla cikin wata 3 ka canza wannan PIN naka sau uku domin wa kare kanka daga wato hakar hacking wato na mayaudara, mai damfara a zaran mutane. Da haka insha Allah a cikin wannan sannan kuma zan nuna muku ko da a ce ka mance wancan PIN ɗin da ake amfani da shi wurin transfer na farko, kana buƙatar kuma ka samu ko kuma kana buƙatar ka yi transfer da wannan account ɗinka na GT Bank, zan nuna muku yadda za ku wato gano wannan PIN ko kuma in ce da za ku create wani sabon PIN kai tsaye ba tare da ku banki ba. Cikin wucewa a za ga wani ya mance PIN ɗin shi, kuma idan ya ce canza wannan PIN sai a ce mai ya sa wancan PIN da yake amfani da shi daga farko kamin ya canza wannan PIN ɗin, ta yadda kuma ko da ya sa PIN ɗin ya riga ya mance shi, wannan tsarin ba zai ba. To insha Allah a cikin wannan namu zan nuna muku duk wannan, amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu, kar ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna sanarwa idan ya kasance wannan farkon zuwan ta mai barka. Mun gode. Bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Da farko dai idan buƙata ta same ka, ana son ka shiga cikin gidan kiran ka misali da wannan layin naka da ka buɗe account ɗinka wato na GT Bank, misali kamar haka, sai ka danna *737#. Kana dannawa da farko dai kamin ka cigaba da aikin, ana buƙatar ka ɗauko wannan ATM card ɗinka da ake amfani da ita wurin cire kuɗi da account ɗinka na banki ta hanyar amfani da POS kuma ATM machine a daidai lokaci, misali kamar hakan ga *737*5# a taƙaice, misali kamar haka shine zaka dialing. Kana dialing kamar hakan ga, sai ka kira da wannan layin naka da ke da shi da account ɗinka na banki, misali kamar haka. Kana taɓa kamar hakan ga, sai ka taho a yawan lokaci can na ce muku change PIN, to yanzu ba change PIN zaka yi ba, zaka to ne create reset PIN misali, sai ka danna wato number wato reset PIN a daidai lokaci. Kana number kamar hakan ga, sai ka danna kamar hakan ga. Ka danna, ana buƙatar ka sa wato a lambobin ATM card ɗinka guda shida na ƙarshe kamar da kuka gani a halin yanzu. Misali bari mu ce misali 1 2 3 4 5 6 sune a lambobin ATM card ɗin guda shida, wato wannan muka nuna card number shine abin. Please enter the last six digit of your GT Bank debit card to continue, misali kamar haka, sai ka danna okay kamar haka. Misali ka danna okay kamar haka ga, za ta ce maka to yanzu please enter your new four digit PIN, misali kamar haka, sai ka sa wani sabon PIN ɗin da kake buƙatar ka sa a halin yanzu. Misali bari mu ce a 6758 su ne wato PIN da muke so mu samu a halin yanzu, saboda na ce mu sa PIN ɗin wato ba za mu taɓa manta ba, saboda hakan zai fi muna amfani, saboda kada wani ya ga hacking ɗin account ɗin mu kai tsaye. Misali kamar haka, sai ka danna send kamar hakan ga. Ka danna send kamar hakan ga, sai ka jira ta. A yawan lokaci za ka ta ce a yawan lokaci sai ka danna 1 domin ka resetting. Ta ce you have an existing PIN, kamar kana PIN kenan yawanci, sai ka danna 1 domin ka yi resetting wancan PIN a duk lokacin. Misali kamar hakan ga, ka danna kamar hakan ga, za ka cewa ta nuna cewa please reset successfully, please note that you have a qualified transfer of 20,000 per day. Misali kun gani, a yawan lokaci shikenan ka yi reset wannan PIN ɗin, shikenan zaka ci gaba da amfani da wanga PIN da ka yi wato sabo a kai tsaye ba tare da ka sha ta wahala ba. To anan da muka kawo ƙarshen wannan darasin namu. Muna buƙatar ka danna mana liking da wannan bidiyo, sannan kuma ka yi share da wannan bidiyo domin 'yan uwa al'umma su gani su amfana. Na gode kula kula ga naku Shehu Kajiji ke yi muku fatan alkhairi.